Billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, aminci da jinjina su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa a baki ɗaya. Bayan haka yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka, da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. A bayan ba da haƙuri da muke wa 'yan uwa, a sakamakon an ji mu kwana biyu shiru ba mu yi bayanin wani sirri ba, to 'yan uwa su yi haƙuri sakamakon ayyuka ne da suke yi mana yawa. Insha Allahu ta'ala yanzu mun ɗan rage ayyuka kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kamar yadda 'yan uwa suka sani cewa a bayan musu alƙawalin za mu kawo musu sirri kamar haka, kamar yadda muka ce za mu ci gaba da karatunmu inda muke bayanin sunaye na Ismullahil Azim wanda Allah ya halicci mala'iku da su da aljanu, wanda idan ka yi amfani da su za ka sha mamaki, za ka samu ƙarfin iko a hannunka. A inda muka ce za mu kawo sirri na ajaibu na ƙone gidan maƙiyi da dai sauransu insha Allahu. Saboda haka insha Allahu tunda Allah ya kawo mana lokaci mun ɗan rage ayyuka, to za mu ci gaba kamar yadda muka fara da izinin Allah. A kafin mu shiga cikin bayanin wa'innan hatiman da muka zo muku da su a yau, muna roƙonku da ku danna mana alamar subscribing ga wanda bai yi subscribe a wannan channel mai albarka ba. Bayan ka danna subscribing, sai ka taimaka ka danna liking a wannan bidiyo, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. A wa'innan hatimai da kuke gani guda uku, za mu muku bayanin su, wa'inda wa'innan hatimai a baya ba mu taɓa ba wani su ba kuma ba mu yi bayanin shi a wannan channel ba. So da yawa 'yan uwa na tambayan mu sirrika, to amma ba mun cika bayarwa ba ne, sai mun ma 'yan uwa bayanin su kowa ya gani ya amfana, domin ba don mutum guda aka yi ba. Saboda haka 'yan uwa su yi haƙuri. Yau dai ga bayanin wa'innan hatimai wa'inda kuke gani guda uku kamar haka. Wa'innan hatimai suna da amfani sosai kuma suna da hatsari, domin a wa'innan hatimai su ne hatiman ulama'u bani Isra'ila. A wa'innan hatimai da kuke gani suna da amfani sosai, suna amfani matuƙa da izinin Allah. Wa'innan hatimai suna da hatsari kamar yadda muka yi bayani. A wa'innan hatimai ana sarrafa su ta gefe daban-daban kamar haka. Da fari, wa'innan hatimai da kuke gani guda uku, idan ɓarawo ya yi sata ana so ya dawo da kanshi, ba wai ya dawo da kayan da ya sata ba, a'a, ya dawo da kanshi idan inda ya yi sata. To ana amfani da wa'innan hatiman guda uku da wannan ɓarawo a ranan da ya yi sata, ranan zai dawo da kayan da ya sata da izinin Allah. A wannan hatiman idan mutum kamar maye ya kama mutum, ana so mayen ya zo da kanshi, bala'i ya mai yawa ya zo da kanshi a inda wajen wanda ya kama. To za a yi amfani da wa'innan hatiman da kuke gani. Idan wani mai sihiri ko wani azzalumi ko wani ɗan mafiya ya zo ya yi ɓarna a gari ko ya yi wani sihiri a gari, ana so ya zo da kanshi. To wannan hatiman ana yin amfani da su ya zo da kanshi. Idan kuma aka samu wani ɗan damfara ya damfare ka, ya damfare ka, ya ci amananka, ya wuce maka da kuɗi, to idan ka yi amfani da wannan hatiman, to za ka gan shi shi da kanshi ya zo da kanshi domin ya biya ka abin da ya damfare ka.
A baya mun yi bayanin wasu sunaye da ake kiran bokaye da masu sihiri domin a sa su wani aiki. To wannan kuma hatiman da kuke gani ana amfani da su ne a wanda ya yi laifi ya gudu, ko wanda ya sata ya gudu, ko mace ta damfare ka ta gudu, kana so ka kawo ta da kanka, to za ka yi amfani da wa'innan hatimi. A taƙaice wa'innan hatimai, idan mutum ya tafi baya gurinka, ko cutar da kai ya yi, ko wani ne ya yi cuta, ko ya yi wata damfara, ko ya je ya yi wani rashin gaskiya ya gudu, to ana so kuma a bayyanar da shi. To wa'innan hatimai za a yi amfani da su ya bayyana da izinin Allah. Saboda haka kuma wa'innan hatiman ba a amfani da su tare da turare. ‘Yan uwa dai za ku sha mamaki ga wanda ya yi amfani da wa'innan hatiman na ulama'u bani Isra'ila. Saboda haka ba za mu yi faɗin yadda ake amfani da su ba, domin wannan zai iya saɓa ma ƙa'idan da muke da. Saboda haka mai buƙatan wannan hatiman don sanin yadda ake yin aiki da su, yana iya magana ta WhatsApp ta wannan namba inda za mu mashi bayanin yadda abin yake da izinin Allah. Saboda haka a nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing, liking, yin sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. A nan za mu dakata kuma sai Allah ya ƙara dawo da mu ɗauke da wani sirri mai albarka. Ma'assalam.